الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma بعد, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan safiya na wannan rana, a yammaci na wannan rana, rana ta Lahadi. Muna 9 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 1446. Ya yi daidai da 9 ga watan 3, miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2025. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadar mu baki ɗaya, ya sanya mana albarka a cikin dukkanin ayyukanmu a wannan wata mai alfarma. Alaramma, inda muka tsaya cikin Suratul An'ami a yau, insha Allah za mu tashi a nan. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. Allah madaukakin sarki ya ce dama a baya an faɗi yanda mushrikai suke jibintar lamuran junansu, sashin su ya ma'asharal jinni qad istakbartum min al-insi فقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا عجلنا الذي عجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها. الله سبحانه وتعالى ya faɗa mana ƙarar yadda mushrikai da kafirai suke da abokan ɗasawa a cikin aljanu, suna taimaka wa junansu. Sai wannan ayan ta ɗora akan wannan maganin, wa kadhalika nuwalli ba'd az-zalimin ba'da. Hakanan taimako yake zuwa ba'd az-zalimin, sashin azzalimai suna muwalati, taimaka wa sashin azzalimai. Nuwalli ba'd az-zalimin ba'dan bima kanu yaksibun, sakamakon ayyukan da suke aikatawa. Da kaji an ce wilaya, abin da ake nufi da wilaya da kalmar ta zama nuwalli shine taimakawa ko kuma jibintar lamari ko kuma ba da kariya ga abu, duka ana ce mishi wala. To sadaka nuwalli ba'd zalimin, sashi suna taimaka mu sashi. Shi yasa kullum ka'idar ita ce kamar yadda al-Razi, Fakhruddin Razi ya faɗa, shine masu zuciya mai kyau kullum suna da jibintuwa da wato ɗasawa da sajewa da ‘yan uwansu masu zuciya masu kyau, masu zukata masu kyau, wanda kuma zukatansu munana ne, kullum za ka samu su ma dai suna tare da mutanensu masu munanan zukata. Shi yasa kullum ake son ɗan adam ko da bai da kirki ya kasance tare da mutanen kirki, don zama shi tare da mutanen kirki zai canza shi zuwa mutumin kirki. In bai canza shi ba, to zai rage mishi zama mutumin banza. A lokacin da yake zaune da mutanen kirki, to ba zai aikin banza ba, to wannan zaman da su zai alkhairi, zai taimake shi. Saboda haka Allah subhanahu wataala ce shedanun mutane da shedanun aljanu, to haka Allah subhanahu wataala yake sa kowane sashi na taimakawa sashi, kowane sashi yana karfafan sashi. Na'am, bima kanu yaksubuna, saboda munanan ayyukan da suke aikatawa iri ɗaya. Na'am.
يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟
قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وشهدوا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira aljanu da mutane kamar yadda ya kira su a ayan baya. Wannan ayan kamar tana ba da labarin abin da ke faruwa a gobe alkiyama a lahira. Ya ma'ashar aljinni, ya ku aljanu, wal insi, da mutane, alam yatikum rusulun minkum? Allah ya ce musu a ranar lahira, shin aljanu da mutane, wai ina tambayan ku, alam yatikum rusulun minkum, shin manzanni ba su zo muku daga cikin ku ba? Wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, suna muku gargaɗi akan cewa akwai ranar nan, irin ranar ta yau, ranar hisabi, ranar iqabi, ranar mizani, ranar tashi, ranar sakamako, aljanna ko wuta, ba su zo sun gaya muku ba? Wa shaidu ala anfusihim wa gharratuhum alhayatud dunya, rayuwar duniya da daɗin duniya da mulkin duniya da kuɗin duniya da neman girma a duniya, waɗannan su ne karikitan duniya. Ko kuɗi ne ake rigima a kan shi, ko mulki ne ake rigima a kan shi, ko a'a wani abin jin daɗi ne na duniya, mata ne ake rigima a kan shi, ko kuma wani abin holewa ne, wajen zama ne, ko wani karikitan duniya. Waɗannan abubuwan, wa garratkum hayatud duniya, rayuwar duniya ta zo ta ruɗe ku, ba manzanni sun zo muku ba, suna ta faɗa muku Allah, suna faɗa muku lahira, amma kuka ƙi bin su, duniya ta ruɗe ku. Wa shahidu ala anfusihim, da kansu za su yi ma kansu shaida, da kansu za su yi kansu shaida cewa su kafirai ne. Da kansu kafirai za su shaida wa kansu, wallahi a duniya sun yi kafirci, ba su yi imani ba. Wannan ayan wasu malamai suka ce da ita ne suke kafa hujja su ce ai aljanu ma na da manzanni a cikinsu, saboda alam ya tukun rusulun minkum, manzanni ba sun zo muku a cikinku ba? Amma jamhurin malaman musulunci suka ce a'a, ba a yin manzo a cikin aljanu, manzo a cikin mutane ake, sai ya zama manzan mutane, manzan aljanu. Amma a lokacin da Allah ya ce alam ya tukun rusulun minkum, yana nufi ku mutane, ku aljanu da ku mutane, ba manzo ya zo muku a cikin ku ba? To kala biyu ne, magana biyu ne a nan. Manzanni daga Allah su daga mutane suke, sai kuma manzanni daga mutane ana samun su kuma da, wato manzannin manzanni su kuma ana samun su har da a cikin aljanu. Ko ka samu wani manzo, an yi wasu jama'a daga aljanu su zo sun imani da shi, sun ɗauki saƙon shi, sun je sun isar a wajen ƴan uwansu aljanu, sun zama manzannin manzo. Shine ake gaya mana a cikin Qur'ani: wa isarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirina ya qaumana, qalu ya qaumana ajibu da'i Allah, ya qaumana inna sami'na kitaban unzila. Duk da gayi nan. Saboda haka nan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari ana samun manzannin manzanni ne a cikin aljanu, amma ba a samun manzannin Allah a cikin aljanu. Amma da yiwuwan Allah ya aiko manzo cikin mutane, sai aljanu su karɓa, sai su ɗauki saƙon nan su kuma su je su isar wajen ‘yan uwansu aljanu. Wannan ana yi, sai su zama manzannin wannan manzan ne. Amma manzan Allah da ke karɓan saƙo daga wajen Allah mutane ake. Wannan shine magana mafi rinjaye wajen malamai cewa akwai su, saboda wannan ayan da ma cikin suratul jinni: qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni fa qalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushd fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Duk waɗannan suna kafa hujja da cewa aljanu suna karɓan saƙon manzon Allah kuma su zama ƴan saƙon manzon Allah wajen mutanensu ko jama'ansu. So wannan duka babu laifi akan haka. Shi yasa Allah ya ce alam ya'tikum rusulun minkum Yaqussuna alaikum ayati, suna ba ku labarin ayoyina, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha. Shi tashin alkiyama abubuwan da ke cikin shi duka da yawa, duk manzanni sun zo sai su yi gargaɗi a kansu. Na farko dai za su yi gargaɗi cewa bayan an mutu akwai tashi. Wannan abu na daga cikin abin da ɗan adam mushriki ko kafiri da imani bai shiga zuciyar shi ba ake gaddama da shi, a ce mashi in an mutu za a tashi. To wannan abin yana daga cikin mafi girman abin da ake, ai za kunna turaban wa idaman a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Wai duk mu zama turbaya, mu zama kaza. Allah ya ce qul kunu hijaratan aw hadida aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum fasayaquluna man yu'iduna, qul alladhi fatarakum awwala marra wa sayunghiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna matahu, qul asa an yakuna qariba. Haka za su ce wai mu zama turbaya, mu ji gurguje, a ce za a tada mu. Allah ya ce ba wannan ba ma, kunu hijaratan aw hadida, in kun so ma ku zama dutse, ba ya fi ƙarfi ba, ko ku zama ƙarfe ma, Allah sai ya tayar da ku. Ai in dai kuna turɓaya ta da turɓaya, inda wahala inda sauƙi a wajen Allah ai ya fi sauƙi. Inda wahala, wai iyazu billah ta'ala Allahu an zalika, ai da ta da dutse ko mutum ya zama dutse ko ice ko ƙarfe da ya fi wahala. To Allah ya ce ku zama dutse ko ku zama ƙarfe, duka abu ɗaya ne a wajen Allah. Shi inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Da ya ce kun, to abin za a ga ya tabbata ne kawai. Sadaka Allah ya ce ku zama dutse ma ko kuma ku zama ƙarfe, duk abin da kuka so sai ya ta da ku, ko kuma ku raya ma ku iya zama duk abin da kuke gani yana da ƙarfi biyu wahalar tayarwa, to ku zama haka, Allah zai tayar. Saboda haka duk tada shashin alƙiyama na ɗaya, na biyu hisabi, na uku mizani, sirati. Waɗannan abubuwan duka suna daga cikin abubuwan da matattara ne akwai su a alƙiyama, wanda kowa dole ya imani da shi cewa za a tashi. In an tashi nan akwai gwada ayyuka, wanda wazin al-qisl yawm al-qiyama. Eh, Allah ya ce za mu ai gwada ayyukan mutane. Na uku akwai sirat, wa in minkum illa wariduha. Na huɗu akwai hisabi, wane ya ce ma wane kaza, wane ya zalunci wane da kaza, wane kaza, wane kaza. Dabbobi za a fara ma kafin mutane. Shine zaka ji kafiri ya ce ya laitani kuntu turaba, wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Saboda shi dabbobi in an wannan ya ciki wannan, wannan ya cuci wannan, sai a rama ma wannan, a rama ma wannan, a rama ma wannan na ƙarshe sai a ce ku zama turbaya. Sai duk dabbobin nan su zama turbaya, an gama da su, su ba su je aljanna ko wuta, su an gama da su. Sai dai in dabbobin da manzon Allah ya ba su aljanna da su wannan sai su zama turbaya. Sai kafiri ya ce kai, da ma za a ce ya zama turbaya shi ma yadda aka yi wa dabbobin nan a wuce wurin kawai ya zama kaman ba a yi shi ba a duniya. Ina, Allah ba zai wa ɗan adam haka ba, saboda inna hadainahu najdain imma shakiran wa imma kafura. Dole sai Allah ya saka mu shakir, ya saka wa kafura, kowa da aikinsa. To duk waɗannan abubuwa ne wanda shine yunzirunakum liqa'a yawmikum haza, wannan ranan. To mene za su ce a ranan? Kafirai za su sallama, sai dai ƙarshen ayan ta cika wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirina, sun ce su sun shaida su kafirai ne. To amma kuma a wata ayan sun ce wallahi rabbina ma kunna mushriki, sun ce wallahi ba mu shirka ba. Anan kuma an ce sun yadda su kafirai ne. Me ya faru ne haka? A ranar alkiyama kafirai an ba mu labarin su hali biyu. Hali ɗaya an ce sun sallama cewa su a duniya su kafirai ne. A hali ɗaya kuma an ce mana sun ce su wallahi ba su shirka ba. Mene abin yake, ya labarin yake? A Imam Fakhruddin Razi da yawa daga cikin malaman tafsir suka ce ranar tashin alkiyama yana da tsawo, yana da yanki yanki daban-daban. Rana na farko, a wani ranan za su ce wallahi ma kunna mushriki, wallahi mu bi shirka ba. Rana ɗayan na ranan kuma in ta zo, wato ɗayan lokacin in ya ja, sai su ce a'a wallahi tallahi wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin, sun tabbatar da su a duniya kafirci suka yi. A can sun sallama, a can sun ƙaryata aikin su kuma sun ba sallama ba. Saboda tashin alkiyama yana da yanki yanki.
Shi yasa zaka ji Alqur'ani ma ya siffanta shi da siffa biyu: fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanatin mimma ta'udduna, fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. Ko ba haka ba ne? Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanatin. Can surati kuma Sajada fa, fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. A nan suratul Ma'arij, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Ranar alkiyama yana da shekara 50,000 ne. Shekara 50,000. Shekara irin wannan shekarun da muke yi, sai an shekara 50,000 amma rana ɗaya ne. Sai kuma a suratul Sajda sai ce fi yawmin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'udun. Shekara 1000. A nan an ce shekara 50,000, a nan ce shekara 1,000. Yaya abin yake? Rana ɗaya ne, yana da yanki guda nawa? Yana da yanki biyar. Duk yanki ɗayansa, abin da ake yi yanki ɗayan nan, sai wata ran sai ka ji a wani uslubin kamar ana nuna maka yankin, don an faɗa kamar ana nufi wannan yankin na ranar shine shekara 1,000. To haka 1,000 nan za a yi so biyar, zai zama dubu nawa? Eh, za a yi dubu na, za a yi so, a za a yi so za a yi so 50, zai zama so 50,000 kenan. Saboda sai zama wancan na suratul Sajada ana nufi da shi fi yawmin kana miqdaru alf sanatin, shekara 1,000 wani yanki ne na ranar, amma ɗungurungur ɗin ranar gaba ɗaya yana da shekara 50,000 ne. Na suratul Ma'arij kenan, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana fasbir sabran jamila. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce za su shaida a wannan rana lallai su sun kafirai ne, sun kafirce wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون.
ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. ذلك yadda al'amarin yake, an lam yakun rabbuka muhlikal qura, Ubangijinka bai zama mai halakar da wata jama'a a wani gari ko a wata alƙarya ba, bi zulmin, haka kawai dan zalunci, wa ahluha ghafilun, sai dai in mutanen sun zama gafalallu ne, ko kuma wa ahluha gafiluna, mutanen garin suna gafalallu ba a taiko musu manzo ba. A nan ayan tana cewa ba a halakar da al'umma sai an aiko musu manzo. Duk al'umman da kaga Allah ya halakar da su, to ba ya halakar da su kawai don sun yi kafirci ba ne, sai ya aiko musu manzo ya ce ku ji tsoron Allah ku bi ni. Tun daga annabin Allah annabi Nuhu kafara ya ce inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an yatiyahum azabun alim. Ya kai Nuhu ka musu wa'ayi, ka musu wa'azi kafin azaba mai raɗaɗi ya zo musu. Kaga sai da wa'azi ya gabata, gargaɗi ya gabata, da suka ƙi yin imani, Nuhu da kanshi ya ce mene? Da kanshi ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Ya Allah, kar ka bar kafiri ko ɗaya a doron ƙasa. Mata malamai suka ce haba Nuhu, ka roƙi musu halaka, an ce da lalle ka sha wahala shekara 950 yana wa'azi, amma fa ba walam yazidhum da ayya illa firara, ba wanda suka yi imani sai ɗan kaɗan, an ce ko mutum 12 ne ko nawa ne, shekara 950 sannan yi wannan addu'a. Amma malamai ma suka ce Nuhu bai wannan addu'an ba sai da Allah ya gaya mishi innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Allah ya ce Nuhu kana ta wahala, bari in gaya maka gaskiya, kaga iya wanda suka yi imanin nan da kai, to iya wanda iya imani kenan wanda na rubuta musu imani, ba za a karu ba. In na bakka da su har tashin alkiyama ba wanda zai karu. Lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Sai ce to Allah in dai haka ne, la tazar al ardi min al-kafirin dayyara, ya Allah ka halaka kafirai kawai, saboda za su zo da shi ƙoƙarin zaizaye waɗannan wanda aka dan samu suka shigo din, sai su koma kuma suna neman farautar su, tunda dai ka ce ba wanda zai imani ba, Allah ka halakar da su mu huta. To duk annabi haka ne, duk wani manzo da kaga an halakar da mutanensa, annabi Salo, Samudawa, Adawa, annabi Hud, annabin Allah Annabi Musa, Fir'auna da Hamana da Qarun, duka sai da manzanni suka zo suka yi wa'azi, suka yi wa'azi, aka ƙi karɓa.
Shine Allah ya ce lam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmi. Allah bai zalunci, bai tura wa mutane kawai haka nan, a'a. Shi yasa a wancan ayan Allah ya ce rusulan mubashshirina wa munzirina li alla yakuna lin-nasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Allah yana aiko manzanni ne su yi gargaɗi saboda kada a tashi ranar alkiyama wani ya ce, ya Allah, ni ka halakar da ni baka aiko min manzo ba. To ba wanda zai zo ran tashi alkiyama ya kiyama Allah, wato ya samu hujja akan Allah ba zai yiwu ba. Kowa sai Allah ya aiko mishi manzo, idan ya ki imani da manzon sai Allah ya halakar da shi. Shine ma'anan wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Allah ya ce ba ma azabtar da mutane, mu aiko musu azaba na duniya, a zo da ruwa a halaka su, ko a ɗaga su a sanya su aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mamdud, irin da aka yi mutanen annabi Lut, aka yi musu su juyin waina, juyin masa, aka ɗaga su aka kifa, ko irin wanda aka yi wa mutanen annabi Allah, annabi Saleh, aka yi musu tsawa, ko irin duk waɗannan, ko iska, ko wani abu irin wannan, duk Allah baya yi sai ya aiko manzanni sun yi wa'azi, sun yi wa'azi, an ƙi yin imani, sa'annan sai a yi wannan. Da irin waɗannan ayoyin malamai suke kafa hujja cewa duk wanda ya gaya maka, ya ce maka iyayen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suna wani wuri ba wurin rahama ba gobe a lahira, to wannan mutumin ya faɗi son zuciyar shi ne, ya ƙaryata waɗannan ayoyi. Dan Allah ya ce ba zan sa mutum a azaba ba sai na aiko mai manzo. Su ɗin kuma Ƙur'ani ya ce manzo bai zo musu ba, ba labari ba ne, ba tarihi ne ko sira kaɗai ba. Tarihi ya faɗa, sira ya faɗa, abin da duk ya fi waɗannan shine mene? Alƙur'ani ya faɗa, ya ce litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Waɗannan mutanen da muka aiko ka a cikin su ya Rasulullahi, ka musu gargaɗi domin iyayensu manzo mai gargaɗi bai zo musu ba. Wani ayan kuma Allah ce litunzira qauman ma atahum min nadirin min qablika, ma atahum min qablika min nadir, ma atahum min qablika min nadir. Ba wani nadiri da ya zo musu kafin kai, ba wani mai gargaɗi da ya zo musu. Kuma Allah sai ya faɗa mana ƙarar, ko mutum bai nisa a Ƙur'ani ba, ya karanta izifi 4 zuwa ƙasa, zai ji Allah yana faɗa ‘yan wutan an jefa su a wuta sai an tambaye su, kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam yatikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Duk wanda aka ɗauke su aka jefa su a wuta, tawaga tawaga ake jefa mutane a wuta, amma ana jefa su nan sai mala'ikun wuta sun tambaye su saboda adalcin Allah, a kafa ma kowa hujja ya san ba a cuce shi ba. Sai mala'iku sun tambaye su, alam ya'tikum nadhir, shin mai gargaɗi bai zo muku ba? Sai su ce qad ja'ana nadhir, bala qad ja'ana nadhir, wallahi mai gargaɗi ya zo mana. To me ya faru ne? Fakadzabna wa qulna, muka ƙaryata shi, muka ce ma nazzala Allahu min shay'in, Allah bai saukar da wani aya ba, Allah bai saukar da komai ba. Saboda haka wannan kowane ɗan wuta sai ya yi wannan shaidar wa kansa, duk wanda ya shiga wuta. To in ba a lahira akwai kuskure ba, wal iyazu billah, waɗannan mutanen in ba suna so su ce a lahira za a yi kuskure ba ne, ta ina za a yi wanda manzo bai zo musu ba a ce za a saka su a wuta kuma a tambaye su? In an tambaye su za su ba da wannan amsar? A wai da Allah za su ba da irin wannan amsar? A za su ce wallahi mu bai zo mana ba. Alam ya cikum da zai ce wallahi bai zo mana ba. Kaga yi kuskure kenan din aikin dan adam, wanda ta Allahu an dalika uluwan kabira. Saboda Allah ya faɗa, kuma aikin lamarin Allah gaskiya ne, kuma aikin Allah baya canzawa. Duk wanda za a jefa a wuta sai an jefa shi, kuma za a yi mai tambaya. Ka manzo ya zo maka? Ya ce wallahi ya zo mu, sai dai ƙaryatawa ne, na ce Allah bai saukar da komai ba. Sai a ce to shikenan, wannan waje kai ka dace da nan wurin, sai a bar shi a nan. Duk wanda aka jefa sai an mai wannan tambayar. Saboda su kuwa iyayen manzon Allah, Qur'ani ya ce manzo bai zo musu ba, dan haka nan su suna cikin daraja da girma da ɗaukaka. Kuma bayan haka, kai musulmi, in ba lalacewa ba, annabin naka zaka cutar irin wannan haddin, ka rasa wanda zaka faɗi mummunan magana a kai shi sai manzon Allah. Wai ka sani abu biyu ya kamata ka tuna. Na farko dai, iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidatuna Aminatu da sayyidina Abdullahi, Babu fa laifin da suka yi wa Allah gaba ɗaya a duniya, in ma sun yi laifi, laifin su ɗaya ne, shine da suka haifi manzon Allah. In dai suna da laifi, wannan shine laifin su da suka haifi sayyidina Rasulullahi. In dai da laifin su, to shine wannan abin da mun banda wannan iya abin da suka zo duniya kai suka yi suka koma kenan. Shi wannan tunda juna biyun ya shiga bai ma wuce watanni ba, kawai aka ɗauke shi ya koma zuwa ga Allah, inda aka nuna ya gama aikin shi, bai ma ga ɗan ba a duniya haka. Ita kuma shekara 6 an ɗauke ta, tunda yaron an yaye shi ya fara a tafiya, ya ɗan ya abin nan ya ta fara tasawa, shikenan ita ma ta gama aikinta ta koma zuwa ga Allah. Iyakan aikin da suka yi kenan, iya abin da suka yi a duniya kenan. Sa'annan abu na biyu, wanda ke faɗin wannan magana, wanda ke faɗin wannan magana ba fa iyayen manzon Allah yake faɗa ba, ba su yake zaga ba, manzon Allah yake faɗa ma. Saboda babu azaba, babu azaba, ka tabbatar da wannan, ba azaba mafi girman azaba shine a ce kai kana cikin wata ni'ima, iyayenka suna cikin azaba mafi girman azaban da kai ko ba za ka iya musu komai ba. To ba fa su ake ma azaba ba, kai ake ma azaba. A nan ba su ake ma azaba ba, kai ɗin ake ma azaba. Saboda kai kana wajen da aminci amma baka samu amincin ba, kana wajen hutawa baka hutan ba. Saboda ba wani wanda zai ji daɗi masoyinsa na wani wuri na muni na wahala, shi yana kwance a gida yana bacci, ba zai iya baccin ba. Ba ka lura ko kidnappers kawai in sun kama mutum ɗa, sai ga mutum ya kwana bai bacci ba, sai ga in an sati ɗaya sati duk ya zama ya je ya lalace, duk ya kama wahala, mai wahala. Shi yana gidan shi kunna fankan shi da AC mana sha ya bacci, wai ai da an kama ɗansa. A wannan fa rayuwar ta duniya kaɗai yake magana, to ina kake zaton a rayuwar ta lahira? Da azaban ba irin wannan ba, da wahalan ba irin wannan ba. Don Allah a daina cutar da manzon Allah. Masu irin wannan muna musu nasiha su daina, su daina faɗin wannan mugun magana ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Irin faɗin hakan cutarwa ne, kuma mutum ya ɗauka ya ci a kan shi, sai ya gane a kan kanshi shi ɗan banzan da ba kowa ba akan manzon Allah. Idan an gaya masa haka akan iyayensa ba daɗi zai ji ba, wanda kuma shi ba komai ba ne ana maganar manzon Allah, kowa ba komai ba ne. Sadaka ba a wasa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ana girmama shi ne. Wani mutumi ce ma wani yayi mutumin ku musulmi ne, wai sai yana maganar manzon Allah sai ce ai mutumin naku. Ya ce a a a manzon Allah ne haka? Ba naka ba, ba naka ba, kai ba ka a ciki? Sai sake cewa mutumin ka. Sai ce wannan hukuncin shi kisa ne, aka kashe shi. Ya ce wa manzon Allah mutumin ku. Haka ya gaya mishi. Wannan kalmar kawai ka duba ta, hukuncin ta kisa ne ga wanda ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mishi ai mutumin ku, kana kai ba naka ba musulmi? Ka ce manzon Allah haka? To hukuncin wanda ya faɗi wannan magana kisa ne don malamu. Mutane suna wasa ne. Kai waigawa idan mutum ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai wuce, sai mutum ya juya baya irin wai kar ma ya haɗa fuska da shi. In dai da nufin wulakanci, wallahi kisa ne hukunci. Balle a ce kawai toshe hanci yana magana ta wajen shi, hukuncin shi kisa ne. Duk waɗannan abubuwan kana ganin su kai kamar da sauƙi. To ya kake ganin duk waɗannan sun kai wannan maganar da ake faɗa wa iyayen manzon Allah sun kai? To ala zalika faqis, faqis ala zalika takun allama. Ne je wane ne? Eh, je Hariri. Eh, faqis ala qawli takun allama. Saboda haka nan ka kiyasta ka gani, idan mutumin da zai waiwaya ya nuna ya juya baya ga manzo Allah sallama da nufin wulakanci, za a ce hukuncin shi kisa ne. In mutumin da zai toshe bakinsa wai bai jin daɗin wucewar manzon Allah ko dabban manzon Allah za ta wuce, zai wuce akan jaki sai ce kai wannan jakin, sai ya rufe hanci da nufin wulakanci, kisa ne hukuncinsa. Kawai ɗayan biyu ne. Wasu malaman suka ce za a ja shi ne a jefa shi a rami kamar yadda ake jefa jaki. Wasu kuma suka ce a ra'ayi mai sallah kawai, ba dai wani manyan mutane ba, ba manyan abin nan ba, za a sa kawai ɗan mutanen gama gari wanda aka gansu a titi kawai a ce da Allah ku zo ku mar sallah, ku kai shi can magabata. Wasu kuma suka ce a ai wannan sallah ma ba zai samu ba, ai riddan da yayi Wato ya mutu kafiri ne, sai ba haddi ba ne, kafirci ne. Kawai in ya mutu mushe ne, a je kawai a haƙa rami ne a jefa shi ko ta yaya, ba makabartar musulmi za a kai shi ba, za a mai sallah ba, za a mai komai ba, za a jefa shi ne kawai a rami saboda kar yana mutane da wari, irin yadda ake wa mushen jaki ko rago ko alade, haka za a masa kawai. To wannan fa ba wasa ba ne, annabin mu ba wasa ba ne, mu kiyaye, Allah ya kiyaye mana, Allah ya kiyaye mana imanin mu. Na'am.
ولكل درجات مما عملوا.
Na'am.
وما ربك بغافل عما يعملون.
ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون. A ɗayan karatun amma ta'malun. Allah subhanahu wataala ya ce kun ga Ubangijinka, wali kullin darajat, kowane mutane tsakanin kowane ɗaya daga cikin mutanenku da aljanunku, darajatun matakai ne, martaba martaba ne, daraja daraja ne, kowa gwargwadon darajarsa, gwargwadon aikinsa da ya mai kyau, gwargwadon munin matsayin munin inda yake da matsayi da matakin da yake, to gwargwadon munin aikinsa kuma. Darajatin mimma amilu, kowa yana samun wato daraja ne daidai abin da ya aikata. In kaga mutum darajar shi ta je sama, to aikinsa ne ya ɗaukaka ya yi kyau. Idan kaga mutum sama ta je sama da na wannan, to aikinsa ne ya je sama da na wannan. In kaga matsayinsa a wajen Allah ɗan kaɗan ƙasa ƙasa, aikinsa ne bai yawa ba na alkhairi. Idan kaga mutum ma aiki bai samu kowane irin daraja ba, ya koma baya bayan baya, ƙasan ƙasa, aikinsa ne ya muni, ya muni, ya muni, sai ya koma da shi can ƙasan ƙasa. To da haka kullun darajatin mimma amilu, ba Allah ne ke ije wannan darajar ba kawai, yana sa shi darajar mutane ne gwargwadon mene? Gwargwadon ayyukansu. Mimma amilu wa ma rabbuka bi ghafil, Ubangijinka bai zama rafkananne ba, wato Allah madaukakin sarki bai zama rafkananne ba, bima kanu ya'malun, da abin da su kasance suna aikatawa, ko bima kanu a bima amma kanu ya'malun, amma kanu ya'malun. Ubangijinka bai zama wato rafkananne dangane da abin da suke aikatawa ba, ko amma kanu ta'maluna, bai zama rafkananne akan abin da ku kuke aikatawa ba, ko da khitabi ko da ga'ibi, ta'maluna ya'maluna. Allah subhanahu ta'ala bai rafkana ba. Wannan ayan tana tabbatar mana da cewa hadisin da manzon Allah ya ce inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmid Allah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa. Allah ya ce inna ma hiya a'malukum, kun ga dai ita ayyukan nan naku, usiha, ina kiyaye muku duk aikin da dan adam yayi, ina nan za a ije masa abin shi. In yana mai kyau sai a ije mishi, sai ya ƙara sa masa, sai ya ta ƙara mai daraja, wani kullun darajatin mimma amilu. In yayi mummuna ma haka sai a ije masa, sai ya ije maka. Inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum, ina kiyaye muku ita. Fa wani waje da khairan, wanda gobe a lahira ya ga ya samu aikin alkhairi, ya samu dacewa da aljanna, to falyahmidallah, da gode wa Allah subhanahu wataala. Kuma waje da gaira zalika fala yalumanna illa nafsa, wanda ya ga bai samu alkhairi ba, to kare kowa sai kan shi, aikin sa ne. Fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wai Allah sai ce mithqala dharratin, bai kun duk abin da mutum zai yi ma sai ya fi zarra din. Shi ƙwayan zarra din, mutum duk aikin da zai yi ma ya fi haka girma. Amma Allah ya ce to ko da zai dawo ma dan adam yi aiki kaman ƙwayan kwamo, to sai ya ga wannan aikin nashi a cikin littafinsa. In an zo na tashin alƙiyama, kowa zai zo da wani abu a wuyarsa a rataye kamar laya hakan nan. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawm alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Kowa zai zo da wannan abin a rataye a wuyansa yana kallo, har sai ma a ce masa ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, a ce karanta littafinka. Ko mutum bai iya karatu ba zai karanta. Kasan wani zai ce ai za a karanta da larabci ne, za a yi na ai yaren lahira yare ne da kowa Farfesa ne a wannan ranar. A wannan yaren na ranar kowa sai ya iya, kowa sai ya iya wannan karatun, kowa sai ya fahimci wannan rubutun, kowa sai ya iya wannan karatun, kowa sai ya karanta. Ranan babu wani bambanci tsakanin Farfesa da ummi, da wanda ya zama Farfesa da wanda bai taɓa rubutu da karatu ba, bai san ma rubutun dama, rubutun boko, Hagu ake farawa ko ta dama ba, bai san rubutun Larabci ta dama ake farawa ko ta hagu ba. Da shi da Farfesa a wannan ranar duk ɗaya suke. Kowa haka zai karanta littafin shi ba tare da wani gargada ko wani ɓace ko wani abu ba, zai karanta dalla dalla, ba wani bambanci a wannan ranar. Saboda ranan ba irin rana ne na duniya ba. Ranan Allah duk abin da zai kimsa wa bayi na wannan an kimsa musu. A nan duniya ne sai wanda ya koya ya iya, amma a can lahira babu wannan, ba wannan karatun ake ba. Ka san kowace duniya akwai kanun ɗinta, kowane rayuwa akwai tsarin da Allah ya ije mata. A nan duniya ne akwai karatu, akwai koya, akwai iyawa, akwai wanda ya fi iyawa, akwai wanda bai kai ba, akwai malamin da yake koyawa, akwai ɗalibin, akwai advance, akwai beginners, akwai duk medium, duk a lahira ba wannan. A lahira kawai karatun duka iri ɗaya ne, kowa sai ya karanta. Allah ya datar da mu. Na'am.
وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين.
Wa rabbuka al-ghaniyyu dhur rahma in yasha yuzhibukum wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha kama ansha'akum min dhurriyyati qaumin akharin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa rabbuka, kaga ubangijin nan naka, mahaliccinka Allah, gani zur rahma. To rabbuka ɗin nan sai ya zama mubtada, alganiyu sai ya zama siffansa. Wa rabbuka alganiyu zur rahma sai ya zama khabari. Wannan li'irabi ɗaya kenan. Li'irabi na biyu kuma wa rabbuka, rabbuka shine mubtada, yana nan da ya mubtada, alganiyu sai ya zama khabari, zur rahma ya zama khabari, shi ma ya zama khabari biyu a mubtada ɗaya. Wa rabbuka algani, Ubangijinka shine algani, mawadaci, ba irin wadatan mutum ɗan adam. Wa rabbuka algani zur rahma, shine kuma zu rahma, ma'abucin rahama. Shi duk abin da kake gani bayi suna yawo a cikin shi a duniya, cikin rahamar Allah ne, kuma yana da babbar rahama ta gobe a lahira da zai sa muminai. In ya sha, in Allah ya so, yuzhibkum, zai shafe ku, ya tafiyar da ku, ya kau da ku, ya halaka ku kenan. Wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha, ya kawo wani halittan da ya ga dama ba ku ba bayan ku. Allah na da ikon haka, ya halakar da al'umma gaba ɗaya, ya shafe ta, ya kawo wani halittar da ya so, ko irin mutum ko wani kalan, ya zuba a duniya. Kama an sha'akum min zurriyyati qaumin akharin, kamar yadda kuma da ba ku aka kirkiro ku, Allah ya halicce ku, ya tsago ku, ya halitto ku daga wata al'umma da suke a baya. Ida ba ku nan. Duk in ka bi duniyan nan, ka bi garin nan, ka bi jihar nan, ka bi garuruwan nan, sai ka nemi waye shekarar 200 babu, waye shekarar 250 babu, waye balle 500, balle dubu. Ashe mu ma an sha'a kuma ɗin da muke rayuwa da kuma da kowa, an sha'akum min zurriyyati qaumin akharin, daga wata zurriya ce daban Allah ya kawo waɗannan al'umma. Wannan ayan kaje yadda Allah ya fara ta da wa rabbuka, Ubangijinka, al-ghani wal ghani, wato Allah shine al-ghani, mawadaci. Wadatan Allah ba irin na ɗan adam ba ne. Bari ka ji wani abu da aka yi wa ɗan adam. Ɗan adam saboda shi gajiyayye ne, duk lokacin da ya samu wadata, duk lokacin da ya fi buƙata kuma. Ka ji fa, shi ko Allah wadatacce ne, bai bukatan kowa ko wajen komai. Kai kana ɗaukan attajirai masu kuɗi, masu wadata na gaske, wai kaman kafi su, sun fi kafi su buƙata ne. In duk sanda mutum ya ƙara samun kuɗi da dukiya da duniya, duk lokacin da talaucin shi da buƙatuwan shi ya ƙaru. Bari in ba ku misali. Idan kana talaka, kana talaka, noman talaka abinka, ba abin da ya dame ka, sai ka fito da ƙafanka ka je kasuwanka, ka je gonanka, baka da damuwa. Da zarar ka so ba samu kuɗi, buƙatuwa sai ya ƙaru, sai ka zama fakiri, sai ka zama kana buƙatar keke. In ka ƙara kuɗi, sai ka ga mashin kake buƙata.
In ka ƙara kuɗi sai ga moto kake buƙata. In ka ƙara wani kuɗi sai ga kana buƙatan hajimi a gidanka da zai rinka maka hidima. In ka ƙara kuɗi sai ga matanka ma na buƙatar mai wanke wanke da mai girki. In ka ƙara kuɗi sai ga kana fa buƙatar PA ma. Kana buƙatar. Duk lokacin da ɗan adam ya ƙara samun duniya, duk lokacin da buƙatun shi da gajiyawan shi yake bayyana. Amma mu talaka ba ruwan shi, talaka shi ya fi ka wadata ta nan. Talaka ba abin da ya dame shi da mota bai da ita, ba abin da ya dame shi da ɗan hidima, shi zai hidiman shi, ba abin da ya dame shi da wanke wanke matan shi za ta yi. Duk kai ko kana da buƙatar wancan, duk ran da aka ce an kwashe maka su, ranar sai ka wuni ko ka kwana cikin baƙin ciki da damuwa. Direban ka ba shi nan, mai maka wanke maka mota, mai share gidan ba nan, mai wanke, mai kaza, mai hidima, PNSN duk an ce ba su, sai ka koma zuru ka zama maraya. Ashe duk sanda ɗan adam Allah ya bashi duniya, duk lokacin da buƙatuwan shi da talaucin shi da gajiyawansa yake ƙara bayyana. Amma ɗan adam baya ganewa, sai ga kamar in an ba mutum ai duk ƙarin gajiyawa ne. To shi Allah shi wadatarsa ba irin wannan ba ne. Shi ya wadata daga komai da kowa ne, bayi buƙatan komai wajen kowa. Shi hayyul qayyum ne, shi yana da wadatuwa ne, wadatuwa da ma'anan wadatuwa da ta dace da zatin Allah, na cewa bai buƙatuwa da mala'iku ma da ya halicce su, bai buƙatuwa zuwa ga annabawa ko manzanni da ya halicce su, duk ba buƙatuwan Allah ba ne. Sallan bayi, azumin bayi, duk addu'an bayi, duk abin da bayi suke na ibada, Allah bai da buƙatar su bi amfana misala habbata hardalin da waɗannan ayyukan na bayi. Shi dai kawai Allah yana ba su wannan abubuwan ne don su amfanin kansu da kansu. Amma kai kuwa baka isa ka ce baka buƙatar direbancin direban ka ba, baka ce ka ce baka buƙatar aikin mai maka aiki ba, da PA ɗinka, da mai kula maka da shago ko gona ko kasuwa ko mai tsare maka kamfani ko abubuwa, duk ba za ka ce yau duk in sun yajin aiki sun saka cikin damuwa. To Allah ko ba shi da wannan. Saboda duk lokacin da ɗan adam ya ƙara dukiya a duniya sai a ce mai mawadaci, alhali kuma yana zama ƙara mabuƙaci, alhali ƙara buƙatuwa ne ke ƙara masa. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Ina ga insha Allah za mu dakata nan saboda yawan tambayoyin da suke a layi, don mu ga mun ɗan iya ragewa da lokacin ma yawan. Na'am.
Allah ya ƙara mana lafiya. Mutum da yana azumi sai ga abinci ya rage shi ba ya ake yawa, shi azumin shi na nan ko ba?
Allah sarki. Na'am.
Allah ya ƙara mana lafiya da nisan kwana da kwanciyar hankali. Malam, da Allah ya hukuncin saki da aka yi alhali da matar na cikin jini? Allah ya ƙara wa shi lafiya da nisan kwana. Shin malam, mutum zai iya yin sallar la'asar da niyya kuma lada?
To bari mu tsaya mu gani in yayi. Na farko akwai tambayin da ya zo aka tura cewa wai muryan mace al'aura ne ko ba al'aura ba ne? Muryan mace ta yi magana al'aura ne ko ba al'aura ba ne? Muryar mace, magana mafi rinjaye wajen malamai da abin da nusus suke nufi, ba al'aura ba ne, amma dai ya kamata a san meye al'aura. Al'aura shine wani abu wanda aka ce a jikin ɗan adam, mace ko namiji, ya rufe shi ko wata kowane irin hali, kada ya buɗe shi. Buɗe shi saɓon Allah ne, laifi ne mai girma, in ba wani babban lalura da aka faɗa na istisna'i kamar mara lafiya da likita ko wani abu makamancin haka. To shin murya na mace yana cikin irin wannan abin? Kamar mutumin da ya zo ya zama huntu ne a gaban jama'a, daidai yake da haka? Ba haka ba. A nusus nassi daban-daban na hadisai sun nuna ba haka ba ne. Muryar mace ba haramun ba ne, ba al'aura ba ce, amma dai haramun ne mace ta rinƙa lallauya muryanta tana sa shi yadda ga wasu mutane ba mijinta ba, ba kuma ‘yan uwanta ba, wannan haramun ne. Amma a ce mujarradin magananta ba al'aura ba ne, domin mene? A masallacin manzon Allah ana zaune, wata mata ta taɓa zuwa ta ce, ya Rasulallahi, ni kai nake so na aura. Dama kuma Allah ya ce mishi duk matan da ta zo ta ce Ta ce ta ba da kanta ga manzon Allah, in yana so to Allah ya aura miki matar. Sai manzon Allah ya ɗan kau da kai haka. Sai ko ta ƙara faɗa. Manzon Allah dai bai sai wani ya ce, ya Rasulullahi, ni ina ciki. In ke ba ka abin nan, ni ina da buƙata zan aura. Sai ce to shi kenan. Aka yi abin da aka yi. To kaga ta yi magana a gaban manzon Allah sallama, shi a matsayin shi na malamin al'umma gaba ɗaya, shi kowa ma ɗansa ne, kowa ma yana hukuncin ɗa ne a wajen gaban manzon Allah sallallahu, kowa iyalinsa ne. To amma a gaban wasu wanda har da yiwuwar za su iya aurenta, har ɗaya ya zaɓa ma ya ce wallahi ya Rasulullahi ina so. Kaga a nan ya nuna magana ta ba al'aura ba. To ba ko so ɗaya ba, mata sun sha zuwa a gaban bainin jama'a suna magana a gaban manzon Allah sallama, kuma ana ba su amsa, ba a cewa su tafi su tafi, maganar su al'aura ne. Zamanin Sayyidina Umar ko yana huɗu ba a masallaci, can wata mata a ƙarshen masallaci, kun san su ba sa wannan bid'an da muke na yanzu a raba masallaci a ja layi ko a masallacin mata can da duk a wannan zamanin ba a haka. Kawai masallaci haka yake a haɗe da wanda yake, kawai ta gaban maza ne ta baya mata kenan. Maza su fara sahun su ta nan sahun farko na gabas, su kuma ta su fara wanda ta riga zuwa ta fara zuwa sahun ƙarshe ta yamma kenan. Su suna matsowa haka, maza suna matsowa kuma baya haka ya kan zo da gidan jami'i. Sai wata mata a can baya sai ta miƙe ta ce, Umar, na ji huɗubanka kana cewa ka yanke sadaki, yau za ka yanke sadaki ka mai da shi wani adadi saboda mutane na cika kuɗi a sadaki, yanzu za ka mishi iyaka ta sama ka ce kar wanda ya ba da sadaki ya wuce kaza. Sai ta ce in kai haka ka yi kuskure, ya za ka yi ka yanke abin da Allah bai yanke ba? Allah a Qur'ani cikin suratul Nisa'i ya ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytumu ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a. Allah ya ce in kun zo za ku canza mace akan wata ku ba da wata, ko ɗauki za ku wato auro wata mata dai akan wata ko abin nan, ko za ku canjin mata, to in kun zo ba da sadaki ku ba da qintar, dukiya mai yawa. Qintar dukiya ne mai yawa. Wasu malamai suka ce in kana so ka gane qintar shine ka yanka sa ƙato bajimi, ka buɗe buzun, ka cika shi da zinare, kar ya sauka ya cika ya cika ya tozo, wannan shine ƙyanɗa. To kaga wannan biliyoyi ne. To ko shi ka bayar a sadakin mace baka yi ba da da yawa ba, yayi daidai. Allah ya ce ku ba da irin wannan dukin man kuna da shi, wa atatu idahunna qintara. Sai ya ce to wallahi na gane Umar yayi kuskure, wancan matan ta yi gaskiya. Shikenan kaga bai ce ya kike magana a masallaci a cikin jama'a alhali ne mutum al'aura ne, ba wannan ba haka ba. Matan manzon Allah kuma da Allah bai ce musu ya nisa annabi, a bai ce musu wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijabin ba, bai ce musu wala taqta'na bil qawli fa yatma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa ba. Da Allah bai ce musu in za ku magana ku rinka magana kawai kai tsaye, kar ku rinka magana kuna sassauta murya irin yadda matan nan suke har wani ji sha'awa, a'a kawai ku yi magana kai tsaye. In aka wuce wata manzon sallallahu alaihi wasallam. Tambaya ta farko a wannan wanda aka karanta, matan da take haila aka sake ta ko take jini, an yi sakin da ba a so ba, ba a san irin wannan saki, amma kuma saki da yawa malamai sun tabbatar da ya tabbata saki yayi. Na sai kuma mutumin da yake sallan azhar ya bi la'asar, ba a haka, musamman mu a wajen na Imam Malik, wannan abun babu shi a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai dai kawai wasu suna yi a wannan zamanin namu, amma babu, duk kiyasin da suke yi ba haka ba ne. An dai samu mai nafila ya bi mai farilla, wannan akwai magana a kai. Mai nafila ya bi mai farilla, dalilin hujjan wannan abin yasa aka samu kaul shine ɗaya daga cikin sahabbai sai na Mu'adh bin Jabal, Allah manzo Allah ya sanya shi ya zama limamin ko wani abu nan haka. To yakan yi sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kowa can kuma sai ya ba su wannan sallar. Kamar yayi sallar magariba da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi a matsayin mamu, sai kuma ya je sun yi sallah a matsayin limami. To wannan shine kawai. Sai suka ce a to ai kenan duk yanda aka yi yayi sallah da manzon Allah, kai ka san dai ba wani musulmi da za a ce ya ba da zaɓi, ya ba da zaɓi, ya ɗauki ɗayan ba na biyu ba na farkon ba. A ce dan Allah da wanda kai da manzon Allah a matsayin kai kana bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da wanda ka je kuma ka je kai a matsayin kai ne limami, in aka ce maka ka bayar da ɗaya a ɗauka shine faralinka, wanne za ka bayar? Ai ba masa, ba wani ma, ba mutum biyu da za su saba ni. Kowa zai ce wanda na bi manzon Allah a baya shi nake nema ya zama mene farilla. To kenan wanda ka je kai can nafila ne. To tunda wanda wancan ka je kai nafila kuma kai limamin wasu suna yin farilla, to a nan ne Wasu malaman fiqh suka ce to kaga ashe mai farilla yana iya bin mai mene? Mai nafila. A'a, mai farilla yana yin farilla ne shi mamu, ka lura da kyau, shi kuma yana bin mai nafila. Baka gane misalin ba alaramma. Alaramma Malam Muhammad al-Amin, shi sallan da yi wannan sahabi tare da manzon Allah ita ce farillansa. Ko kai kana ganin mai ita nafila? In liman ita farillan shi. In ya tafi can zai limanci ne, zai mai da limancin nan da ya sallah duk da shi ne liman, amma yana menene? Yana nafila ne, saboda shi ya farillan shi tare da manzon Allah. Sadaka wanda suke bin shi su kuma suna me? Suna farilla ne. Sadaka farillan nan su suna farilla a bayan mai mene? To shine hujjan wanda suka ce za a iya mai nafila zai iya mai farilla. Amma mu har da haka dai mun fi ganin cewa mai sallah ya sallah irin mai imaminsa ya fi shi ne abin da ya fi rinjaye a mazhabar mu na Imam Malik. Amma wannan shine hujjansu. Kuma amma ya sha bamban da tambayan ta malam Shago, ya sha bamban da tambayan da aka rubuto. Shi tambayan da aka rubuto mai sallar la'asar ne na farilla ya bi mai sallan azhar ne bai yi ba na farilla, ya zo ya bi mai la'asar na farilla, ba zai bi shi ba. Niyyarsu ta sha bamban. Saboda haka nan kowa yana bin limaminsa ne idan niyyarsu ta zo daidai. Mai azhar ya bi mai azhar, mai la'asar ya bi mai la'asar, mai magriba ya bi mai magriba, mai isha'i ya bi mai isha'i, mai asbahi ya bi mai asbahi. Wannan shine abin da ya fi nutsuwa a wajen malami. Allahu a'lam. Mai azumi ne ba komai sai ta istighfari. Ya dan ga wai abinci ya dan an dan soya wani abu, ko wata miya ta dan yi kamshin nan, ko wani dan soyayya ya dan wuce ya gita ta gaban shi ko a gidan shi ko kuma a wani inda ya je, sai kuma ya dan jiri abin ya shiga ran shi har ya dan haɗe ya mutu. Wannan ɗabi'a ne na nafsu, sai ya istighfari. Yana dan so ya dan rage mishi dan yani danƙon azumin sa. To Allah ya daidai wannan ba abin da ya faru da azumin sa. Na'am.
Akwai wannan shi ma ya rubuto tambayar nashi a wannan ta
Na'am.
Sai iyalansa suka raba gado yau shekara 1 kenan aka raba gado kuma bai rasu ba. A matsayin wannan
Ai ba su raba gadon shi. To ai maganar ma bata cika ba. To sai yanzu ya mutu ko kuma yana nan? Ai maganar tambayar bata cika ba. Yana nan kenan har yanzu shekara guda, ko a ya mutu a bana bayan an raba tun bara? Ai ba za ai bai rabu ba, ai ba a raba gadon mai rai. Wannan ai jahilci. Eh, kuma shi wani irin menene ya same shi? Ya kama ciwon da bai san inda yake ba ne hala. Ila ya shiga a inda mutum ba ya shiga halin da bai san inda yake ba ne, ai ba wanda ya isa ya raba gadon shi. Abin da akan samu ma barkuci shine na jahilcin da kuskuren abin da akan samu shine sai a ce mutum ya ga shi gaskiya zai kawai ya'yan shi ya gama haihuwa, irin masu ra'ayin turanci turancin nan, ya haifi ya'yan shi biyu ko uku ko huɗu ko kaza, ya ce ni fa iyakan ya'yan da zan haifa kenan, saboda haka nan kawai bari ya raba musu gado da kanshi, kai wani na baka gida kaza, kai wani kaza, kai wancan kaza, kai kaza, kai kaza, sauran abubuwan da yake samu ko sai ci gaba da rayuwa da ita da har ya ba matan shi da kowa. To haka aka fi samu, shi ma kuskure ne. Ba a raba gadon mutum sai ya mutu. In ya mutu ma sai an tabbatar da mutuwansa. In ma mutum biyu sun mutu dukkansu suna da gadon juna, sai an tabbatar da ɗaya wa ya riga mutuwa. In lokaci ɗaya suka mutu, in ɗaya aka tabbatar da ya riga ɗaya mutuwa, ko da sakansu ne, ko da awanni ne, ko da mintuna ne, ko da kaza ne, to wanda ya mutu daga bayan nan ko bai san ɗan uwansa ma ya mutu ba, amma sun mutu tare, amma wani ya riga numfashi ya riga tafiya, to sai wannan nabiyin ya riga ya ci gadon wancan wanda ya riga shi da mintuna. Wannan sun yi azdan misali, Allah ya kiyaye, sai dukkan su suka mutu, amma sai aka gane wannan ana azdan ya mutu, wannan kuma sai bayan minti 5 ya mutu. Saboda wanda ya mutu bayan minti 5 yana nan da gadon wancan mutu, yana nan da gadon wancan ɗin can na farkon nan da ya mutu tsakanin su minti 5. Shi bai ma san wani ɗan uwan nashi ya mutu dan shi ma yana cikin nashi halin, amma kuma duk da haka ya ci gado, za a raba da shi. Sadaka ba a raba gadon mutum sai an tabbatar da mutuwansa, ko kuma wanda ba shi gari ya ɗau wasu shekaru wanda alƙali ya yanke hukuncin mutuwarsa, wannan alƙali ke da hurumin wannan. Idan mutum ya tafi ya yi nisa, ba a ji labarinsa ba, ba a san ina yake ba, matan shi da magadan shi suka yi abubuwa, Alƙali ya raba auren, alƙali ya ba da shekarun da ya bayar, aka sake komawa, alƙali zai iya cewa duk ya gama binciken shi, sai to zuwa lokaci kaza ku zo, idan ba a ji labarinsa ba ko an ga ya dawo, sai ya raba muku gado, hukuncin ya mutu. In ya dawo ko bai da komai, in ya dawo zai ga gidan shi an raba, kila ma an siya, an siyar ma wani. In ya zuwa ce ya ce lafiya, ce lafiya ne, a ce me ya kawo kai, ce kamar yaya siya, shikenan. Ya je kotu, alƙali ya ce ai ba gidan ka ba ne. Ya ba gidana ba? Ai tun da ka tafi mu ji ka ba, muka ba da shekaru da iya duk binciken da za a yi, kuma riga ba abin da ya suka sake nemo kuɗi ka sai wani gida. Falalan Allah na da yawa, Allah na da iko sake maida maka da wancan arzikin ko fiye da shi, amma dai sauran arzikin ka riga an gama da shi, ka riga ka mutu, sai a raba gadon shi sau biyu, ran da ya mutu na gaskiya ko a sake raba gadon shi lalle shi ke da na'am.
A cikin masallaci an yi magana da yau wani yana cike da
Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓi ibadan mu. Duka dai ayyukan nan da muke, abu ɗaya muke nema, shi taqabbal Allah. Allah ya karɓa mana. Duk lamarin duniya mutum duk in ya gama rayuwarsa har ya koma zuwa ga Allah, wannan abun ɗaya zai ta nema. Allah ya karɓi abin da yake yi don neman yardan Allah. Allah ya karɓa mana. Allah ya sa mu yi a cikin kwasfan karɓa a wajen Allah. Allah ya shafe kurakuranmu, ya yafe mana laifukanmu. Kowa ya sanya hannunsa cikin dukkan al'amuran na addini, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma kada ku manta muna da asusu daban-daban na taimakawa marayu da gajiyayyu da mabukata a wannan wata namu mai farma. A wannan cibiya muna da asusu na daban da ake zubawa domin harkokin marayu. Kowa ya yi ƙoƙari abin da Allah ya sauƙaƙa masa ya saka, abin da ka ɗauka ka bayar don maraya ko don Allah don neman lahira, shi zai dawwama. Wanda kuma ka bayar ka ci, ka je ka ci kaji, ka je ka sha madara, ka sa shadda, ka sa kaza, kai kaza, kai hidimanka, kai duk kai da iyalanka fa ka ci ka cinye a duniya ya ƙare kenan. So amma ko yaya wanda za ka ɗan gutsuro ɗin nan ka ga bai da yawa, amma ka bayar ɗin haka nan, to ya fi maka alkhairi, shine madawwami kuma shine zai dawwama maka. Kowa mutane da yawa suna ƙoƙari, Allah ya saka mu kowa da alkhairi, amma dai tunatarwa ne mu ƙara yin amfani da wannan dama mu taimaka wa mabukata da gajiyayyu da marayu. Allah ya taimake mu, ya sanya mana albarka a cikin rayuwar mu. Akan gawa na annabi rabbil alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.